Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowane lokaci da na saba kawo mana ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci fi sabilillahi, kowa ya nema ya haɗa da kansa. Ta yau ma na zo da wata tsaraba ga kowa da kowa. Wato tsarabar maganin sanyin mara da kuma basir, wanda wasu ke cewa ɗan Kano ma. Wayannan abubuwa da duk wani matsala da ya shafi hanyar fitsari da yake ba da matsala, kake shan wahala wato a fitsari. In dai ɗan adam na shan wahalar yin fitsari ko yana jin zafin fitsari, yawa da sanyin da yake riƙe mara da kuma basir, to wannan magani duka yana maganin wayannan matsaloli, amma da yardar Allah. Amma kafin na muku bayanin wannan magani, wato idan zuwan ku na farko ne wannan channel namu, Magani a Gonar Yaro, wanda Hausawa suka ce bai sani ba har ya sare, to ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin wata fa'ida da zarar mun saka, YouTube za su sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Haka kuma ku yi sharing ɗin wannan bidiyo domin 'yan uwa su ma su samu su amfana. To wato abin da za a haɗa a gurguje na wannan maganin waɗannan matsaloli da na lissafa su ne kamar haka. Da farko dai an san sanga-sanga, wanda wasu suke kiransa da rai ɗore, wasu kuma suna kiran shi da rai-rai, wasu suna kiran shi da yawan rai, wasu suna kiran shi da tafasar Masar, wasu kuma suna kiran shi da majamfari. Wayannan sunaye duka sunan shi ne. Idan aka samo shi, sai a tono saiwar shi, saiwar ake so. In aka tono saiwar, sai a wanke ta da gishiri, a ɗaure ta da kyau, a girgije, a girgije, a murje ta, a wanke sosai. Yawwa, sai an ga ta ɗanyi haske ƙasa ƙasan nan duk ta fita, dattin da yake jiki duka ya fita. Sannan sai a samo wato lemun tsami, shine abu na biyu. Abu na uku shine wato jar kanwa. Idan aka samo waɗannan abubuwa, sai a haɗa su waje ɗaya. Yawwa, sai a zuba a cikin ruwa. Ita saiwar wannan ciyawa da muka faɗa, za a samo ta kamar ɗan dunkule ɗaya, ɗauri ɗaya hakan nan. Misali kamar tushen ita wannan ciyawa da muka lissafa mai sunaye da yawa, in aka samo tushen ta kamar guda 10 hakan nan, sai a haɗe shi waje ɗaya a ɗaure, a dunkule shi waje ɗaya a ɗaure shi. Yau sai a samu ruwa kimanin lita 2, sai a saka, sai a ci gaba da tafasa shi tare da jarkanwa. Jarkanwa ma a samu ɓalli guda hakan nan. Yawwa, sai a tsoma, sai a ci gaba da dafa shi, sai ya tafasa ya dahu sosai, an ga ruwan ma ya canja kala, yayi ja, yayi baki baki haka kenan ba, sai a sauke shi. In aka sauke, ba tsamewa za a yi ba, za a bar shi a ciki ya zauna. Daga lokacin da aka sauke ɗin nan, za a iya fara sha daga lokacin. Kullum ka sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. Kofi irin na masu shayi, ƙaramin kofi kenan ba. Yawwa, to shi cikinsa za a riƙa sha safe da yamma, safe da yamma. To yana ɗan sake ciki kuma kamar kashin shanu haka mutum zai yi na shan farko farko kenan. Amma daga baya in ka ɗauke wani lokaci kana sha misali, to insha Allah za ka daina jin wannan kashin ma zai koma daidai, za ka fitsarar da sanyi, za ka kasayar da basir. Haka shi wannan haɗi yake gaskiyar magana, domin mujarrabin ne. Ni kaina yanzu haka ma ina cikin shansa ne, yanzu haka ina cikin ina hada haɗaɗɗensa ina sha. Na haka ku nema ku haɗa, duk mai fama da waɗannan matsaloli da na lissafa, to a nema a haɗa, insha Allah za a warke, za a samu waraka cikin ikon Allah. Mun ba ku fi sabilillahi, kuma ku yi sharing domin wasu ma su samu su amfana. Haka kada ku mance da subscribe. Ni ne dai naku a kullum, Musa Muhammad Gyara Kayanka. Domin neman ƙarin bayani ko wata matsala da ba a ji mun yi bayanin ta ba, ana so a yi tambaya, za a iya kiran mu a lambar waya 08036472402. Wannan ita ce lambar da za a tuntuɓe mu domin neman ƙarin bayani ko tambaya insha Allahu, ko a tuntuɓe mu ta WhatsApp a ita wannan lambar wayar dai. Wannan kenan. Saboda haka a nan zan dakata, iya ƙarshen wannan jawabi kenan. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai mun sake haɗuwa wani karan idan mai duka ya kai mu.